Rayuwar mu ta duniya.
A ƙarshe, za a je a yi bukukuwan sallah, an yi idi, za a je a ci abinci, za a yi ziyara. Me ya kamata musulmi su mai da hankali a kai?
To, assalamu alaikum. Musulmi su mai da kai akan abin da ya shafi yau rana ce ta farin ciki, a yi farin ciki. Tabbas a fito a yi farin ciki, amma kada a huce gona da iri. Abin da nake nufi, kada a tsallake iyakar Allah. Sannan kuma a dan ba da dama ga yara su dan samu su ji daɗi a yau din, dan so ake kowa ya ji daɗi. Sannan kuma musulminmu wadda suke da shi su kokarta su taimaka marasa shi, musamman kamar yadda mu anan ayyayya Allah ya taimake mu, kwamitin mu na marayu, daidai gwargwado akwai bayin Allah da suke taimaka. To amma akwai buƙatar ƙari, dan kullum marayun ƙaruwa suke yi, tunda kullum mutuwa ake yi. Abin da aka samu bara na adadin marayu, bana ya sai ya fi haka. Sannan kuma buƙata suna ƙara yawa, musamman a yanayin da ƙasar mu take ciki. Al'amura sun yi tsada, samun kuma yayi karanci. Wadda bara yake da shi bana babu. To don haka wadda yake da wadata ya ƙoƙari ya tabbatar duk wani gida na musulmi ko kuma duk wani maraya ya dan ji daɗi a wannan ranar, ba zai zauna yana tunanin da babana yana nan nima da an yi kaza ba. To irin wannan su ne abubuwan da ya kamata. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, na ƙara jaddadawa, a taimaka malamai. Wallahi dan tsoron da ake ji nan gaban aka wayi gari babu malaman za su fito su faɗa mutane gaskiya, to an shiga uku. Kuma malaman za su faɗi gaskiya, dole sai sun zauna sun yi bincike, sun yi nazari, wanda dole sai sun ajiye wani abu nasu, sun bar wasu sana'o'i da sauransu, su riƙe malantar sosai. To kuma in ka riƙe malanta, wannan rayuwa ba za ta yi ba, dole sai da tallafi dama da hagu. To wannan shine babban abin da ya kamata mu duba. Sannan dan Allah, rana ce ta yafiya, kamar da yadda na faɗa baya, mu ta yafe wa juna, mu ta haƙuri da juna.
Malam ya gabatar da addu'a, na san an yi ma ƙasa addu'a, rashin tsaro da sauransu.
Gaskiya ne. A cikin huɗuba da na yi, tabbas akwai addu'a da aka yi na tsaron, na rashin tsaro na ƙasar mu. Allah ya kawo mana tsaro da zaman lafiya. Addu'ar ta shafi tun daga kan shugabanninmu na Najeriya gaba ɗayansu da kuma ma'aikatanmu na tsaro, dan a ciki na ambato su junud da kuma sauran masu kula da gari, 'yan sanda da sojoji da duk wani mai kayan uniform da duk wanda yake ya aikinsa ya shafi kulawa da tsaron ƙasa da dukiyar al'umma da rayukansu. To tabbas mun yi musu addu'a, kuma su ma sai su ƙara ƙaimi. Sannan ita kuma gwamnati ta gefenta ta duba ta ga abin da ya kamata ta yi wa al'umma, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, dan wasu suna faɗe, wasu dan ni ba harkar na sani ba, saboda akwai sakaci na hukuma. To da sakacin ko babu, duk sanda ka ji an ce kayi kaza, to ka kalli kanka, inda gaske ne so sai ka gyara, in ko ba da gaske ba ne to sai ka ƙara ƙaimi, tunda ka san so ake a ga kaza din, to kar ma a gan shi. To don haka muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya mai dorewa a ƙasa. Sannan kuma 'yan jarida kuke yaɗa sako yake tafiya yadda ya kamata, Allah ya saka muku alkhairi, domin in ba da ku ba, wallahi da yawa wasu abubuwan za su kubuce wa al'umma. Kuna taimakawa ta wajen harkar tsaro na ƙasa, kuna kai labari yadda ya kamata a kai, sannan kuna taimakawa wajen yaɗa addini, kuna taimakawa wajen wayar da kan al'umma, sannan kuna taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya tsakanin jama'a da ko wani abu da ya shafi taimako, tunda ta hanyar yaɗawar ne har wasu na nesa za su ga abin da ake da manufa, sannan a zo a yi. To Allah ya saka muku alkhairi, kuma Allah ya taimaka mana baki ɗaya, ya sa mu dace a wannan azumin da muka gabatar, kuma ya nuna mana da baɗi lafiyan Allah ya so yarda. Allah ya wanzar mana alkhairi. Madalla, godiya muke, Allah ya.